Haka ake son Ƙur'ani, mutum ya zama ya ɗauke shi inda ya ce a yi to za ka yi, inda ya ce ka bari za ka bari. Dama an zo karatun ma so ake na farko ka yadda zancen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyu, an ce kamar Tabara aya 30 ce, to ka fara karantawa cewa ka ɗauko daga aya ta 1 zuwa aya ta 10, kana karantawa kana jin a wannan lokacin wato karɓa kake daga Annabi alaihi salam. In ka zo ta 11 zuwa ta 20, sai ka ji kamar daga mala'ika Jibril kake karɓa. Daga ta 21 zuwa ta 30, sai ka ji kawai da Allah kuke magana. To sannan a sami ta'assur. Ta'assur shine in kana karanta Qur'ani, kaga yadda Annabi alaihi salam yake, in ya zo ayar azaba sai ya tsaya ne nemi tsari, in ya zo tasbihi sai ya tsaya tasbihi, haka daki daki daki. To mutum yana karanta Qur'ani a samu wannan, in ana maganar rahama a ga fuskarka tana haske, kana fara'a. In an zo maganar azaba, to kana neman tsari a gurin Allah, a ga kamanninka sun canja. To sannan Qur'ani ya ce a yi kaza, sai ka ɗauka duk halittar Allah ba kuwa kai kaɗai yake magana. In ya ce bari, sai ka ɗauka da kai kaɗai yake magana. To da in kana da wannan, bayan da za ka dinga cewa ni laifi na shafin mai ne aka dubu na waɗansu. To Ƙur'ani shine wato in ka ɗauke shi a wannan, to shine ka zama kai masa nasiha. Kuma ana so ka dinga karanta shi, aƙalla a ce a wata mutum ya sauke. Sannan wajen sauke shi, malamai suna da hanya. Idan za ka sauke Alƙur'ani, to ka yi ƙoƙari kamar ranar Litinin ka sauke Ƙur'ani a lokacin da aka yi sallar asuba. Duk wanda ya sauke Alƙur'ani, to mala'iku za su dinga yi masa salati har sai wanda lokacin ya fita. Idan ka sauke shi da sallar asuba, mala'iku za su gaba da yi maka salati sai rana ta faɗi. In ko ba kai da safe ba, to bari sai magariba ta yi. Kana idan da magariba ƙarasa, za ci gaba da yi maka salati har sai alfijir ya keto. A kowace rana ma kai haka ake. Su ne ƙwararru suke cewa ga irin yadda ake bi in za su fi Ƙur'ani sai a samu wannan alkhairin. To a taƙaice shine nasiha ga Alƙur'ani. To sai nasiha ga shugabanni da aimatul musulmi, shine ka yadda wakilan Allah ne a doron ƙasa. Sannan idan suka yi umarni inda bai saba Allah ba, dole ka bi, sai ka bi umarninsu. Wa wajibun nasu imamin adali bi shar'i fa lam la bi hukmil aql fala tuzik an amrihi al mubin illa bi kufrin man bi zanna ahdahu wallahu yakfina azahu wahdahu. In dai ba kafirci ce ai ba, to sai ka hakura. Sai na da radiyallahu anhu cewa la budda lin nasi min hukuma barra aw fajira. In dai mutane dole sai da gwamnati ko ta Garko muguwa, domin zama ba gwamnati na minti 5 ya fi zaluncin gwamnati na shekara 40, ya fi, babu haɗari irinsa. In suka zo da kafirci ba za ka ba. Sannan za ka yi musu nasiha ta inda nasiha za ta isa kuma ta yi amfani. Ba a yin fito na fito da zage-zage, ta hanyar hikima ake bi a isar musu da saƙo, a gaya musu koke-koken jama'a, a gaya musu buƙatun jama'a, a gaya musu abin da ya damu jama'a, sannan a ba su shawarwarin da in sun bi wannan abun za su zai amfani. Bari in ba mu misali da Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu aikin haji, wanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ji wayansu jita-jita suna yawo, sai ya ce a zaman Mina zai huɗu ba ya warware wannan abin ya mutane bayani. Sai na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya ce masa, a wannan haɗuwar ta Mina akwai mai kyakkyawar fahimta, akwai mai mirgingittacciyar fahimta, akwai mai zai ɗauki abu ƙanƙani sai kuma shi a kota, akwai wanda zai ɗauki abu ba a mahallinsa bai ɗora shi a wani abun daban, sannan akwai mai son tada fitina, akwai wanda kira suke so.
Maje banne ne aka ce sarki yana kira, mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Ya ce to in kai a nan fitinar za ta tashi, ba za ka iya kashe ta ba, bari a koma Madina ka tara masu hankali, ka tara sabon annabi sun muhajirun da ansaru, ka gabatar musu a warware, sai yadda. To haka ake masu mulki, a fitar da su, a gaya musu abin da ya kamata su yi, a gaya musu abin da talakawa suke ciki. In ba ba za su sani ba, mushi wanda suke kewaye da su ba abu suke masa suke gaya musu wanda ya dace ba. Annabi alaihi salam yana cewa da mu, ma ba asallahu min nabiyyin wa lasta kalahu min khalifatin illa kana lahu bidanatan, bidanatan ta'muruhu bil khairi wa takhudduhu alayhi, wa bidanatan ta'muruhu bil sharri wa takhudduhu alayhi, wal ma'sumu man asama Allah. Kan annabi da Allah ya taba aikowa, ba wani mai mulki da Allah ya taba bashi wani jagoranci, ko da na unguwa ne, ko da na wani muhalli ne, face yana da masake ciki guda biyu wanda suke makusantansa. Ɗaya suna nusar da shi alheri, suna ta kwaɗita da shi, suna mara masa baya. Ɗaya kuma suna nusar da shi sharri, suna ta kwaɗaitar da shi, suna mara masa baya. Annabi alaihi ce bal masumu ma asama Allah, wato haɗarin ya fi yawa. In ka ga mutum bai cutu ba, sai wanda Allah ya kiyaye. Saboda haka ake nema masu mulkin zama akwai mutanen kirki tare da su. Shi yasa an tashi musu addu'a ake addu'ar ce Allah ya haɗa su da bidana saliha, ba sake ciki na gari, wanda za su dinga ɗora su akan alheri kuma su taimake su akan yin wannan alheri. Amma